Mace ba ta cin kokomba lokacin da take al'ada. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu Lafiya. A yau za mu yi magana akan camfe-camfen da ake akan al'ada na mata. Na ɗaya dai, wasu sun ce idan kina al'ada ba za ki iya taɓa wata mace 'yar uwarki ba. To amma abin da nake so mata su gane a nan shine, ko kun san da cewa menstruation, wato al'ada, ba Ebola ba ne da mace za ta iya ɗauka ko kuma corona? Banda wannan kuma, cin kokomba yayin al'ada bai kamata ba saboda yana jawo matsaloli. Wannan ba haka ba ne. Za ki iya cin fruits ɗinki kamar su ayaba, lemo, kankana, yadda kike so. Banda wannan kuma, ya kamata a ce a haɗa kanwa da Coca-Cola su a sha, wai yana rage zafin. To abin da nake so na gaya wa mata ɗan uwana, bai kamata a ce muna shan abu mai zaƙi bai a yayin da kike al'ada. Wasu kuma sun ce a yayin da kike al'ada bacci kawai ya kamata ki dinga yi, bai kamata ki dinga motsa-motsa da jikinki ba. Wannan ba haka ba ne. Motsinki lokacin al'ada yana nuna cewa ciwon nan ma yana iya raguwa, wato ciwon mara. Kuma motsin da kike yi shi maybe wajen yoga ko kuma ma ki dinga tattafiya haka a cikin gida ma ya isa. Wasu sun ce a yayin da mace take al'ada wai kar ta sha ruwan sanyi ko kuma kar ta ci kankara saboda yana iya lalata mata mahaifa, kuma yana iya janyo wai kansa, wato ƙwayar cutar daji. To gaskiyar magana a nan, babu inda aka alaƙanta shan ruwan sanyi ko kuma cin ƙanƙara da ciwon daji, kwata-kwata babu. Wasu kuma su ce a idan kina al'ada za ki iya ɗan bubbuga cikin ki da hannu, ciwon zai ragu. ‘Yar uwa, kar ki ƙoƙarin yin wannan abin a gida. Wasu kuma su ce ai kar a wanke ma gashi da shampo kwata-kwata saboda gashin ki gaba ɗaya a buɗe yake, cutuka suna iya shiga su same ki. Sam wannan magana ba haka take ba. Wasu kuma sukan ce yayin da jinin al'ada yake fitowa wai yana cire infection ko kuma sanyi na gaban mace. To amma al'ada ai ba antifungal ba ne ko kuma antibacterial infection, a'a, ba magani ba ne kwata-kwata. To da fatan dai za mu daina jin jita-jita akan abubuwan nan na al'ada. Na gode.